Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa kashi na biyu na marubuciya Aishatu Abdullahi. A hankali yake driving, kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa yayi tare da jan tsiririn tsaki. Ya so biyawa gidan ummansa ya ga lafiyarta, ya kwana biyu bai je ba, sai dai kuma ba shi da lokaci. Tafiyar minti 20 ya isa wani tangamemen gate da aka rubuta NAUB, wato Nigerian Army University of Biu. A take sojojin da ke bakin wajen suka fara sarawa motarsa da ta duk da cewa tinted ne, bakin gilas ne, hakan bai hana shi ɗaga musu hannu ba. Yana isa inda aka tanadar domin fakin motoci ya fakin tare da buɗe murfin motar, ya fito cike da nutsuwa ya nufi ofis ɗin da ke mallakinsa. Masha Allah, babban ofis ne da ke ɗauke da tebul da kujeru biyu a zagaye da su, sai wani ɗaya daga baya. Daga ɗaya gefen firij ne ƙunshin. Firij ne babba, sai kuma AC da ke manne a bangon, sai ƙamshin room freshener yake. A natse ya nufi kujerar da ke mallakinsa ya zauna, kana ya cire hular da ke kansa ya ajiye briefcase ɗin shi ya buɗe ya fara aiki cike da ƙwarewa. Wayarsa da ke gefe ne ya hawo ƙara alamar shigowar saƙo. Ganin saƙonnin da yawa a sikirin ɗin wayar ya sa ya ja siririn tsaki bayan ya ga sunan da yake tashi daga cikin sikirin ɗin, ya ci gaba da aikinsa. A can AA Zamani Academic School kuwa, durƙushe Nina da inda suke a cikin wani tsararren ofis da ke mallakin shugaban makarantar, ma'ana principal. Yayin da Malam Sa'idu ke zaune a kan kujera goshinsa naɗe da bandeji, sai malamai biyu da ke tsaye a jikin bango, sai kuma shugaban makarantar da ke zaune a kan kujera ya zuba musu idanu kana ya ce, "Head girl, ke nake saurare, idan kuma ba za ki yi magana ba, ku je na dakatar da ku na wata ɗaya, sannan ku zo da iyayenku." A razane Nina ta ɗago manyan idanunta tare da sauke zazzafan ajiyan zuciya, kana ta shiga wasa da yatsun hannunta tare da gyara zaman wuyan hijabinta. A hankali ta ɗago idanunta da ke cike da ruwan hawaye, muryarta na rawa ta furta, "Don Allah ku yi haƙuri." Kai firinsifal ya girgiza tare da cewa, "Ba haƙuri na ce ki bani ba, cewa ne ki faɗa mana abin da ke faruwa." Hanci ta shaƙa tare da share zufar da ya karyo a saman goshinta kana ta ce, "Dama shi ne ya ce min wai wai." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa, hakan ya sa ta kife kanta a cinyoyinta ta shiga rerawa har da shashsheka yayin da take mutsuka idanunta da hannunta na dama. Duk ido suka zuba mata suna kallon yadda take shashshekar kuka tamkar wacce aka yi wa wani abu. A natse kyakkyawan matashin da ke tsaye cikin gizina fari ƙal, kansa sanye da hula baƙi mai gashi, yayin da kafafunsa ke sanye cikin wani baƙin sau ciki mai kyan gaske, ya haɗe hannunsa a ƙirji. Kyakkyawa ne ajin farko, kana dogo ne irin Black America, yana da dogon hanci da manyan idanu wanda sak irin na kuliya ne, yayin da wani siririn saje da gemu da ya ƙawata kyawun fuskarsa, yana da yawan gashin tsawon gashin kai, haka zalika duk jikinsa gashi ne, musamman hannunsa gashi ya kwanta lif. A hankali ya buɗe idanunsa da ke alimshe tare da kallonta, kana cikin wata sanyayyen murya cike da izza da kuma ƙasaita ya ce, "Ke, kukan ya isa haka, ki gaya mana abin da yake faruwa, me ya haɗa ki da shi da har kika masa rauni, ko baki san matsayin shi ba ne?" Cikin sauri Nina ta girgiza kai, a rayuwarta tana bala'in jin tsoronsa, ko da hanya ne ba ta ƙaunar ya haɗa da su a cikin makaranta, bare kuma magana ta shiga tsakaninsu.
Kallonta ta mayar kan Indo da ta zuba mata idanu, sai kuma ta maida kallonta kan firinsifal da ya tsare ta da ido. Kana ta juya tare da kallon Malam Sa'idu da ke jifanta da mugun kallo. A hankali ta kalli matashin saurayin da still idanunsa ke kanta, alamar ita yake saurara. Cikin raunin murya ta ce, "Sako da na faɗa muku wataƙila ba za ku amince da ni ba, domin dama ya ce ni ba 'yar kowa ba ce face 'yar matsiyata, kuma a duk lokacin da na yi gangancin faɗa wani abin da ya faru sai ya yi sanadiyar korana a makarantar nan, ba ma iya wannan makarantar ba, na bar karatu har abada a rayuwata. Don Allah kada ku tilasta ni in faɗa muku." Duk shiru suka yi suna kallonta. Malam Sa'idu kuwa cikin tsananin tashin hankali da ruɗu yake kallonta. Lokaci ɗaya jikinsa ya ɓare, sam bai zaton za ta iya faɗar kashedin da ya mata ba, amma gashi tana ƙoƙarin zare masa lawurje a gaban dodon makarantar. Numfashi sa Abdallah ya fesar tare da tsira mata idanu cikin wani irin yanayi ya ce, "Na ce ki bar kukan nan ki faɗa mana komai, babu wanda ya isa ya kore ki a makarantar, bare kuma a ce za a haramta miki karatu. Muddin kina da gaskiya babu abin da zai faru da ke." Kai ta gyaɗa tare da kallon Indo da duk ta birkice, kana ta maida kallonta kan Malam Sa'idu tare da cewa, "Wancan satin na zo makaranta da wuri saboda Indo ƙafarta na ciwo, ba ta samu zuwa ba. Lokacin babu malami ko ɗaya, haka zalika babu ɗalibai sai jefi-jefi da ke zuwa. Na zauna a bakin kilas ɗinmu kenan na ga Malam Sa'idu ya fito daga ofis ɗin, sai ya ce da ni in zo in share masa ofis." Kuka ne ya ci ƙarfinta, jikinta rawa yake, matsawa kusa kusa da ita inda ta yi tare da dafa kafaɗarta, kana ta rungume ta a jiki ta ce, "Don Allah ni nake shiru ki faɗa mana, kada ki ji tsoro, in Allah ya yarda babu abin da ya isa ya yi miki komai, kin ga komai muƙaddari ne." A natse Sir Abdallah ya durƙusa gabanta, lokaci ɗaya sanyayyen ƙamshin turarensa ya cika hancinta. Cikin sauri ta ɗago kanta tare da kallonsa. A take idanunsu ya sarƙe cikin na juna. Cikin sauri ta janye idanunta a cikin nasa. Yalwataccen sumar kansa ya shafa. Kana ya sauke numfashi tare da motsa leɓɓansa cike da ƙasaita ya ce, "Ci gaba, sai kuma me ya faru?" Kai ta gyaɗa tare da sauke idanunta ƙasa ta ci gaba da cewa, "Ina shiga ya biyo bayana, na yi zaton abu zai ɗauka, kawai sai ya riƙe tafin hannuna. Ganin haka ya sa na yi baya kafin na yi wani yunƙuri hannunsa ya ratsa ƙuguna tare da rungume ni. Ganin abin da yake shirin yi ya sa na shiga ƙoƙarin ƙwatar kaina, amma sai ya wanke ni da mari. Cike da dauriya na ture shi zan gudu, ya janyo wuyan hijabina ta baya. Garin haka har hijabin ya ɓarke. Burinsa ya ga ya keta mana haddina." Ta sake fashewa da matsanancin kuka tare da cewa, "Tun daga ranar yake sani punishment kala-kala saboda na ƙi yarda da abin da yake so. Kana ya ce sai ya yi sanadiyar bari na makarantar nan muddin wani ya san maganar nan." Lokaci ɗaya idanunsa Abdallah suka kaɗa tamkar garwashi, zuciyarsa ya ci gaba da tafarfasa. Cikin tsananin ɓacin rai ya nufi kan Malam Sa'idu da ke zazzara idanu, ba tare da tunanin komai ba ya sa hannu ya ɗago shi tare da wanke fuskarsa da mari. Kana ya shaƙe wuyansa cikin matsanancin fushi ya manna shi da bango. A ruɗe firinsifal da Sa'awwal da ke tsaye suka nufi kansa cike da damuwa. Sa'awwal ya ce, "Eh Zaman, me kake yi haka? Don Allah ka ƙyale shi, kada ka illata shi, ko ba komai ya fi ka, ko ma in ce ya haife ka, sannan kada ka ɗauki doka a hannunka." Cikin matsanancin kuka tare da tsoro Nina ta miƙe tare da matsawa kusa da Sa Abdallah, kana ta ce, "Ayya sa, don Allah ka rabu da shi, kada ka illata shi, shi fa kawuna ne, idan wani abu ya same shi mamawo ba za ta ji daɗi ba, za ta yi fushi da ni."
A fusace ya juya, still hannunsa ɗaya na wuyan Malam Sa'idu, ya fusgo ta tare da kai mata mari. A ruɗe ta ja baya, zuciyarta na bugawa tare da bin hannunsa da kallo. Wani kallo ya watsa mata kafin ya mai da kallonsa kan Malam Sa'idu, ya kai mishi naushi a baki. Cikin rarrashi firinsifal ya sassauta murya kana ya ce, "Bundi, don Allah ka nutsu, kada ka aikata abin da ba shi ba ne ba. Bari mu yi maganar fahimta, na yi alkawari za mu ɗauki matakin da ya dace don girman Allah, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri ka sake shi." Wurgi da shi Sir Abdallah tare da jinjina bayansa da jikin bango, ya lumshe idanunsa yana mai da numfashi. Firij Sir Auwal ya buɗe tare da ɗaukan swan water mai sanyi ya miƙa mishi. Ba musu ya karɓa tare da kafa bakinsa, sai da ya shanye tas kafin ya yi wurgi da robar. Yana mai da numfashi duk ido suka zuba mishi. Malam Sa'idu kuwa baki ɗaya ya gama tsinkewa da lamarin, banda rawa babu abin da jikinsa yake yi. Ganin yadda Sir Abdallah ya fusata, lamarin ya sa firinsifal sassauta murya kana ya ce, "Bundi, ka yi haƙuri, ranar Monday insha Allah za mu yi magana a kai, domin ba a yanke hukunci cikin fushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ɗayan ku ya yi fushi, to ba shi yake magana ba, shaiɗan ne." Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe ya fita daga ofis ɗin. Da kallo suka bi shi, tabbas sun san yana da zuciya, sai dai ba su yi zaton zai iya ɗaukar mataki a hannun shi ba. Kallon Nina da har zuwa lokacin take kuka Sir Auwal kana ya kalli Indo, numfashi ya fesar tare da cewa, "Nina, ku tafi aji, sannan kada maganar nan ya fita, ya tsaya tsakaninmu. Insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace, domin ba ke kaɗai yake son tozartawa ba, wannan makarantar yake son tozartawa ya wulaƙanta." Kai suka gyaɗa mishi kana suka miƙe tare da fita. Kai tsaye SS3A suka nufa. Cikin sauri Inda ta kalli Nina kana ta ce, "Blue Eyes, yaushe kuka yi haka da shi, amma baki sanar min ba? A gaskiya kin bani mamaki. Ashe akwai abin da za ki iya ɓoye min duk yanda muke?" Kallonta Nina ta yi da blue eyes ɗinta kana ta yi ƙasa da kanta, cikin sanyin murya ta ce, "Ban san ta yanda zan fara sanar da ke ba, Indo, wannan shine shekararmu na ƙarshe. Ina tsoron ya salwantar min da karatuna, ya zama na sha wahalar banza kamar yadda ya faɗa." Girgiza kai Indu ta yi kana ta ce, "Kin san dai babu wanda zan faɗawa, sai dai ma mu yi ƙoƙarin neman mafita, amma gaskiya ban ji daɗin ɓoye min da kika yi ba, sai na ga kamar ba ki ɗauke ni a matsayin da na ɗauke ki ba." Langabar da kai Nina ta yi kana ta ce, "To ki yi haƙuri Indo, ba haka ba ne, don Allah mu bar maganar." Kai Indu ta gyaɗa tare da cewa, "Gaskiya Sir Abdallah ya burge ni don baya ɗaukan shashanci, duk da girman matsayi da tarin dukiya da yake da shi, bai sa ya wulaƙanta mutane ba ko kuma ya bari a tozarta wani, yana da nagartattun halayya." Baki Nina ta taɓe cikin yamutsa fuska ta ce, "Ke ce kike ganin wani mutunci da nagartarsa, amma ni baya raina, kullum cikin dukan me yake yi da wasu idanunsa kamar na mage." Murmushi Indu ta yi kana ta ce, "To wai kura za ta ce da kare maye, me bambancin idanun nasa da naki da yake blue?" Zare idanu ta yi tare da cewa, "Cap, ai bambanci ma su suka fi yawa, shi fa maraba idanunsa da na mage babu maraba, don shi mutum ne ga maskilanci da mugunta." Indu kuwa dariya ta sanya tare da faɗin, "Amma komai akan gaskiyarsa yake yi, tunda mu ne shugabannin makaranta, ya zama dole mu kula da ɗalibai, idan aka yi kuskure ne yake hucewa a kanmu." Kai Nina girgiza kana ta ce, "Oho, ke kin san wannan ai shi ne babban shugaba, tunda baki ɗaya makarantar nasa ne, shi yasa ya kamata a kula da ɗalibai. Shi ya kamata ya kula da ɗalibai ba mu ba, ina dab da faɗa mishi gaskiya." Dariya Indu ta fashe da shi ya da riƙe ciki kana da ce, "A lallai kam sai ki faɗa.
Sai ki dage, ina fatan dai baki manta sunan shi ba ko? A sa himma. Baki Nina ta taɓe tare da cewa inda kuwa cikin gaskiya da gaskiya ta furta. Sa Abdallah na da kyawawan ɗabi'u wanda samun mai irin halinsa yake wuya. Kada ki manta shi ne mamallakin makarantar, amma hakan bai hana shi ware lokaci domin kula da ɗalibai da kuma malamai ba. Hasali ma baya karɓar ko sisi. To kalla harabar makarantar da ya ƙawatu tamkar ba a ƙasar yake ba. Kana ta ci gaba da cewa, ki faɗa min ba a cikin biyu Borno ba a cikin biyu ba Borno duk faɗin Najeriya wace makaranta ce ta samu ingantattun malamai da kyau da kuma tsaruwa irin wannan makarantar? Shiru Nina ta yi kasancewar sun isa bakin aji. A nutse suka shiga kasancewar har malamin da ke da zango na farko ya fita. Kai tsaye wajen zaman su suka nufa wacce mutum ɗaya ce a kai ba su daɗe da zama ba. Malamin economic da na ya fita, na English kuma ya shigo. A can ofis kuwa wani irin zafi zuciyarsa Abdallah ke yi. Ta ya za a samu zaman lafiya da ci gaba a ƙasa in dai har malamai da aka ɗauki amanar yara aka ba su suna ha'intar iyaye tare da neman ruguza musu rayuwar 'ya'ya? Ta yaya ake tunanin za a samu ci gaba bayan an wofantar da alƙawari da riƙon amana? Ta yaya zaman lafiya zai samu bayan kowa ya mai da zalunci ruwan dare? Tabbas zai ɗau mataki akan duk masu irin wannan halayya a cikin malamai wanda kowa sai ya yi mamaki, sannan ya zama ishara ga masu fara shirin aikata irin halayyarsu. Cikin sauri ya dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa gida biyu da duka hannunsa biyu, yana jin wani irin masifar ɓacin rai. Tabbas sai ya ɗauki mataki mai tsauri, ba zai taɓa bari Malam Sa'idu ya sha ba. A fusace ya miƙe ya fita tare da nufa. Motarsa ya nufa direct, kana ya buɗe shiga tare da yi wa motar key da ƙarfi ya danna hon. A tsorace mai gadi da ke shan shayi da biredi a ajiye kana ya miƙe tare da buɗe masa gate. Motarsa ya cinna waje tare da kunna ƙira'a cikin Suratul Yusuf. Akai-akai yake sakin ajiyar zuciya yana bin karatun. A ransa ya ce, shin wannan wace iriyar ƙazantacciyar rayuwa ce Malam Sa'idu ya jefa kansa? Ƙaramar yarinya wacce bata wuce shekara 19 ko 20 ba. A ce mutum kamar sa wanda ya kai kimanin shekara 60 yana neman lalata mata rayuwa bayan an ɗauki amanarta an danƙa masa. Shin da ya samu damar lalata mata rayuwar ya zai yi da wannan haƙƙin a kansa? Mai zai faɗa iyayenta? Shin ya zai yi da haƙƙin Ubangiji da kuma girman alƙawarin da ke kansa? Tambayoyi yake yi wa kansa kenan wanda ya gaza samun amsar su. Sosai yake sharara gudu a kan titin. Cikin minti 10 ya isa bakin wani tangamemen gate da aka ƙawata da ginin alfarma. Kana baki ɗaya ginin gidan zagaye yake da bishiyoyin dogon yaro. Ga wasu fitilu masu kyau da tsari da ya sake ƙawata kyawun wajen. Wani ya danna da ƙarfi. Cikin sauri wasu manyan mutane da ke sanye cikin shiga kala ɗaya, jan riga da ratsin kore, kansu da rawani, yayin da hannunsa ke riƙe da wasu manyan dorinai wanda ke nuni bisa dukkan alamu dogarai ne, suka yi saurin buɗe masa gate ɗin. Cike da nutsuwa ya shiga cikin tangamemen gidan da wasu irin interlock mai kama da glass ke shimfiɗe a ƙasa. Kana ya yi fakin motarsa wanda aƙalla wajen zai ɗauki motoci sama da 10. A hankali ya zuro ƙafafunsa waje tare da fitowa ya tsira wa babban compound ɗin nasu da ke ɗauke da wasu manyan sashe guda huɗu masu masifar girma baki ɗaya. Ilahirin gidan zagaye yake da bishiyar dogon yaro da kuma bishiyar goba da suka sake haskawa. Limshe idanuwansa ya kana ya furzar da iska mai sanyi. Sosai compound ɗin ya tsaru. Wani irin gini ne na sarakunan gargajiya mai masifar kyau da tsari. A natse ya nufi wani tsararren sashe wanda shi ne na farko.
Yayin da iska mai sanyi ya sanya natsuwa ke ratsa gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Cikin taku irin na zaratan maza yake tafiya. A hankali ya tsaya cak tare da ɗaga idanunsa jin kamar hayaniya daga ainihin cikin farfajiyar gidan. Har ya nasarar sauke su akan wata matashiyar budurwa wacce akalla shekarunta ba za su gaza 24 ba. Ido ya tsira mata yana kallon shigar da ke jikinta, wando ne fari sal pencil da riga navy blue mai dogon hannu, ta yi stocking da farin bel, kanta yana da navy blue mayafi, kana idanunta sanye da gilas baƙi mai ratsin blue da ya mamaye rabin idanunta. Kafaɗar ta rataye da wani fashion jaka fari sosai ya zuba mata idanu, sam baya jiyo abin da take faɗa sai dai bisa ga yadda take maganar zai tabbatar maka da ba lafiya. Cikin fushi matashiyar budurwar ta kalli dattijai guda biyu da ke durƙushe gabanta, wanda ga dukkan alamu fadawa ne saboda shigar da ke jikinsa. A tsawace ta ce, "Wani wani irin sakarci ne na rashin tunani da nutsuwa ne, saboda tsagwaron rashin hankali shine za ku wanke min mota ta da omo, kamar ni wai wankin mota ta da omo saboda daƙiƙai ne ku. Daƙiƙai ne suka raine ku ko?" Kasa furta komai suka yi, haka zalika ba su ɗago ba da kansu ba, inda ya so ba ya ci a ce sun saba da cin inda sabo ya ci a ce sun saba da cin mutunci da kuma tozarcinta, domin a rayuwarta ba ta son kuskure ko tsautsayi, ba ta san su ba. Haka zalika ba ta da tausayi, jin ƙai, wata irin mace ce mai izza da tsantsar isa. Ba ta tsaya ba ta ci gaba da cewa, "Saboda mugunta da kuma gigin talauci na ɗibar ku shine za ku yi min ɓarna, to wallahi za ku san kun ɓata min rai don sai na gana muku azaba mai raɗaɗi." Cikin raunin murya ɗaya daga cikin dattijan ya ɗago kai ya kalle ta kana ya ce, "Dan Allah gimbiya ki yi haƙuri, abin wanke motar ya ƙare kuma mun ga kamar kina sauri za ki fita ne shi ya sa." Ɗayan ya karɓi maganar da cewa, "Haba gimbiya, menene ribar mu idan mun yi miki mugunta bayan ba yau muka fara wanke miki mota ba? Ai ko da ma ci darajar komai za mu ci darajar wannan furfurar da ke fuskarmu da kuma haihuwar yara kamar ki." Harara ta galla mai tana taunar cingan ta furta, "Rufe mun baki. Rufe mun baki ɗan zaki, kana wani zance ce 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 da bakinsa kamar tsuntsu. Idan ka sake alaƙanta kanka da ni sai na sa an gimtse maka harshe." Kai ɗaya dattijon ya girgiza cikin girmamawa ya furta, "Ko ba komai kin san cewa mun haife ki, ko ma in ce mun yi jika da ki, ki bi duniya a sannu." Kafin ya ƙarasa ta ɗaga hannu ta watsa masa mari cike da isa, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Na bi haihuwa da gudu, Allah ya sa duniya da 'ya'yanta kuka haifa, ka kalle ni da kyau, na fi ƙarfin fitowa daga cikin talaka fakiri mara galihu irinka. Ka san wane ne ubana a wannan ƙasar? To shine His Excellency Ishaq Uba, gwamnan Maiduguri. A bisa alaƙanta kanka da ni da kai sai na sa an yi maka tsarkin baki." Ta gyara tsayuwar kana ta ce, "Baka fahimta ba ko? Ina nufin da haifo da jik za a yi maka brush. Maganar in bi duniya a hankali kuwa da gudu zan bi ta har sai na ƙare mata gudu." Da sauri dattijon ya ɗago kansa ya kalle ta hankali ya sunkuyar da kansa ƙasa. Hawaye masu zafi suka zubo a kuncinsa. Cikin tsananin fushi da ɓacin rai Sa Abdallah ya sanya hannunsa na dama a cikin aljihu kana ya nufi inda suke, duk da cewa baya jin abin da suke faɗa amma ya ga marin da ta masa, sannan ya ga yadda take nuna su da hannu. Yana isa wajen ya cire hannunsa a aljihu tare da fusgota ba tare da ya tsaya tambayar me ya faru ba ya watsa mata wasu lafiyayyun mari hagu da dama wanda ya sa ta ga gilmawar taurari, kana ta yi taka-taka za ta faɗi. A ruɗe ta dafe flowers da ke wajen kanta na juyewa. Ta kai kimanin minti ɗaya haka kafin cikin tsananin azafa ta dafe kuncinta tare da ɗago kanta wanda shatin hannunsa ya fito ido ta tsira masa cike da matsanancin mamaki.
Cikin sauri dattijan da ta mara ya ɗago kai ya kalle su, kana ya sake sunkuyar da kansa a ƙasa. Sa Abdallah kuwa cike da ɓacin rai ya nuna ta da yatsa kana ya ce, "Mira, shin kin yi hauka ne? Kin san me kika aikata? Anya kina cikin nutsuwarki kuwa? Marinsa fa kika yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya hau kanki har ya sa kike marin dattijo kamar wannan? Anya baki fara shaye-shaye ba?" Cike da tsananin ɓacin rai da takaici ta kalle shi kana ta ce, "Shin ka san me suka aikata min?" Hannu ya ɗaga mata babu walwala ko sassauci a tare da shi ya ce, "Kin yi gaggawar durƙusawa. Ki yi gaggawar durƙusawa ki ba su haƙuri." Sauran kallonsa ta yi still tana dafe da kuncin ta, hawaye na sulala na tsirara, ta girgiza cikin rawan murya ta ce, "What, my prince, ba su haƙuri fa ka ce. Hakan ba zai yiwu ba, ta ya kake tunanin harshe na zai iya furta kalmar haƙuri akan waɗannan ƙasƙantattun kuma faƙiran haƙuri?" Cikin wata razananniyar tsawa ya katse ta da cewa, "Mira, ki iya bakinki, da me kika fi su? Kada fa ki manta babu wanda ya fi wani a wajen Ubangiji face wanda ya fi tsoronsa." Kallonsa kawai take, hawaye na ci gaba da zuba daga idanunta yayin da ƙwayar idanunta suka fara sauya launi zuwa kore da ja. Cike da izza da ƙasaita ya ci gaba da cewa, "Ki tuna talaka, mai kuɗi, basarake, malami, jahili, da Ubangiji ne ya halicce su. Sannan ganin damansa ne ya yi su a haka, ba wai don baya son su ba ya bar su a talauci, sai don ya jarabce su. Sannan dukiya jarabawa ce kaɗai, haka zalika talauci ma jarabawa ce. Kada ki yi mamaki talakan da yake rainawa ya fi ki matsayi da daraja a wajen Ubangiji." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.